Ribar duniya, rayuwa ta yi kyau a ƙarshenta.
Murjanatu, ba ni da kowa a duniyan nan sai ke a kusa da ni. Ina nufin waɗanda suke kusa da ni sai waɗanda suke nesa. Murjanatu, mijinki yana da tarin dukiya mai tarin yawa. Don haka kada ki ji komai wajen kashe kuɗi ko kyautarwa ko siyan duk wani abu na ƙyalƙyali na duniya, kai ko ma me zaki da kuɗi. Ki kawai, kada ki wani shakka. Sardauna ya tsaya miki kuma yana da tarin dukiyar da na tabbatar da cewa ba za su taɓa ƙarewa ba, ina da yaƙinin haka.
Me yasa kake da yaƙinin dukiyarka ba za ta taɓa ƙarewa ba? Bayan ka san da cewa Allahn da ya baka zai iya karɓa ba sai ya nemi shawaranka ba?
Kawai dai ki abin da na faɗa miki idan kina da buƙata. Sannan idan za ki cire kuɗi ba sai kin je banki kin tsaya wahalar bin layi ba ko cike cikin rubutu. Ina da banki na a cikin gidan nan inda nake ajiye kuɗi. Tashi mu je in nuna miki. Ko a yau waɗannan suka ƙare, a yau zan ƙara zuba wasu.
Amma me yasa kake ajiye irin kuɗin nan a cikin gidan nan? Bayan ka san ƙasar mu babu tsaro. Duk da cewa kai kaɗai ne a cikin gidan nan, amma ɓarayi za su iya zuwa maka, saboda sun san waye kai.
Haka ne, amma babu wani ɓarawo da ya isa ya shigo gidan nan, kuma har ya ƙetare ko ina ya shigo ɗakin da nake ajiyan kuɗi na. Ya yi kaɗan. In koma falo.
Kyawa, wani irin kallo kike mini? Sai ka ce mai kallon jinjirin wata?
Cikin naki ne na ga ya ɗan tasa. Gashi kin yi haske. Ina ganin akwai dalili.
Kwana 42 kenan da shigowar ta gidan nan.
Kin ji ki da wata bakuwar magana. An ce miki daga an shigo ake ɗauka?
Ki fata Allah ya sa da gaske ne. Yanda mutumin nan yake shi kaɗai ba ɗa ba jika. Kin ga idan kika haifa masa ɗa zai iya mallaka miki rabin ma dukiyarsa da shi kansa.
Kowacce ta faɗi abin da take so.
To, ni dai waya nake so in canza.
Ni kuma kin ga biki na ya matso da Saifullahi, ko kujeru kika mun? Ba matsala.
Ina zuwa.
Burin duniya wasu su sami gida su hau mota.
Ke mai waya.
Ɗan adam baya kasancewa da ƙanƙanta.
Ga naki. Ke mai kayan ɗaki, ke ma ga naki.
Me haka ne? Waye ne haka? Ina zuwa. Wani irin nokin ne haka?
Karɓe. Karɓe ka. Karɓe ta. Karɓe ka.
Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai.
Daɗina da duniya zamiya kamar kuɓiya ba ta gane magiya. Ja mu sannu duniya, tafi sannu sannu duniya, karki sami hajijiya. Zurfin ta ita.
Ka yi alkawari za ka sanar da ni duk abin da yake damunka. Kuma tun da nake ban taɓa kallon ka cikin irin wannan halin ba.
Murjanatu, dole gobe in tafi Katsina.
Katsina. Ya za a yi ka tafi baka sanar da ni halin da kake ciki ba? Za ka tafi ka bar ni cikin zillimi.
Kada ki damu, kada ki daga hankalinki. Ba wani abu ne ya saka ni cikin wannan yanayin da ke ga na yi firgita haka. Akwai wasu 'yan uwana da suke ƙauye. Su ne mafarki na gansa a cikin wani mummunan yanayi. Wannan dalilin ne yasa zan tafi. Insha Allah gobe dole in tafi Katsina.
Ja mu sannu
Kwantar da hankalinki. Ba wani abu.
Sannu sannu duniya, karki sami hajijiya. Zurfin ta ita ya fi gaba dubu haka. San zuciya shi ko.
Wai har yanzu kafan ce ke damunsa?
Ai Umma, jiya ba mu yi bacci ba. Yanzu ma yana kwance yana so ya bacci, amma kafar ta hana shi yin bacci.
To wai shi likitocin ne yake da su, me yasa ba zai kira su ba a zo a yi taron dangi ba don a gane abin da ke damunsa ba?
Tun farkon faruwan abun na ce da ya kira likitan, ya ce mini a'a, ba za a kira shi ba. Nayi nayi da shi, ya ce kar in kira kowa. To.
Ribar duniya rayuwa ta.
Sardauna, ciwon nan naka ya kai matsayin ka fita waje ka samu ƙwararrun likitoci su yi maka gwaje-gwaje a kansa.
Malam, wannan ciwon nawa ba na asibiti ba ne. Babu wani likita da zai iya gane abin da ke cikin wannan gaban. Duk iya aikinsa kuma duk iya gwaje-gwajensa. Kawai dai malam, a taimaka a sa almajirai su yi min addu'a, watakila zan samu sauƙi. Shi ma addu'an ina kokwanto ba lallai ya karɓu ba.
Subhanallah. Yaya kana matsayinka na musulmi za ka faɗi haka? Ai ita addu'a ta dafa umma nazala wa ma lam yunazzil. Addu'a tana yin amfani akan abin da ya sauka da wanda ma bai sauka ba. Kuma babu abin da addu'a ba ta da tasiri a kansa.
Malam, ni kaɗai na san dalilin da ya sa na faɗa maka cewa addu'an nan ba za ta karɓu ba. Zan baka labari, labarin abin mamaki wanda baka taɓa tsammani ba. Malam, ina da kuɗi, kuɗi mai tarin yawa, amma duk yawan kuɗin nan ba za su taɓa bani lafiya ba, ba za ta taɓa siya min abin da zai jawo in warke ba, saboda
Abokina, ka san cewa maganan bikin Anas ya ƙaraso?
Kuma musamman kai da ya ta hidima da kai lokacin da ka kwanta asibiti. Kaga zuwa ya kama ka dole.
Magana ta gaskiya shine ni ma ban san abin da ya kamata in yi ba. Kaina ya shiga cikin rudani. Saboda kaga 500 fa yanzu gagara ta take. Kuma yau ana neman kusan kwana 5. Naira 200 ko 100 ban ajiye kuma ban ba wani ajiya ba, lantana je in karɓi kayana. Kuma kaga harkar biki, kayan da zaka saka da ɗan spray da zaka yi ko na 1000 ne sababbin nan, ya kamata a matsayin mu na manyan abokai a ce mu ne kan gaba wannan, to babu ya zan yi.
Yawwa, haka tuna min da maganin bikin Isa. An yi zama an sa kuɗi naira 5,000 5,000 kowa zai bayar.
5,000?
5,000.
5,000 ne ta ganni ko ni na ganta ta ina? Ana ta kaiwa ke ta kaya a gama ɗaya dai tukunna ma. Kai, talauci.
Ke, me ke anan? Bannan da Allah. Ke?
Me ya kawo mahaukaciya nan kuma?
Haka za ka ganta a nan. Wani lokaci ka ganta a nan, ka ganta wani lokaci ma a cikin kanganin take kwana. Mami gidan bai so. Ba shi da yadda zai yi ne kawai.
To ya za a yi? Ai rashin hankalin kenan, hauka kenan. Duk inda suka samu kwana suke, duk abin da suka samu ci suke. Allah ya sauƙi.
Eh, a ba wani damuwa.
Kai bashi.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka san albarkar ƙasa kenan. Dama sai ka siye ta a kwana tashi lokaci kaɗan sai ka ga riba da yawa. Na yi magana da su. To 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 to, bari bari zan kira ka. Yawwa. Ah, abokaina.
Kadai a ce labarin da muke ji gaskiya ne.
Ah, ga zahiri. Wannan jiya na ɗauko ta. Kuma ƙarshen watan nan nake sa ran zan gina fili.
Gaskiya bashi, kana shagalin ka, kana jin daɗin ka. Ina ma a ce in waye gari in ganni kamar ka haka ɗin nan da motan kai, a ce in kwanta gobe kawai in ganni da wata jifa ƙofar gida.
Kar ka damu.
Me sirrin da Allah ka gaya mana ko me za mu yi ko?
Gaskiya ne, dole ka damu. Ai talauci mugun ciwo ne. Ka san shi arziki kamar layin mai ne. Wannan in ya zo ya sha na 1,000, wannan ya sha na 2,000, wannan na 5,000. Amma idan da rabo, kai ma wata rana za ka biyo layin.
Tare da ina jin wannan rabon kaji kawai.
An na tuna lokacin da muna kwana a ɗakin ka. Kai, la sarki, ka gani na tsallake. Abinda za a yi yanzu ga wannan, ko kunu kwa samu ku sha anjima ko?
Ka riƙe duka kawai.
Ba ka so?
Daɗina da duniya zamiya kamar kuɓiya ba ta gane magiya. Jamusan na duniya.
Tafi sannu sannu duniya, karki sami hajijiya. Zurfin ta ita ya fi gaba dubu haƙar rijiya. Saurayin ki duniya wawa, baki bar shi lafiya. Ribar duniya in ka biɗe ta.
Abokina.
Janairu.
Ya aiki?
Allah lafiya kalau, harkokin.
Allah alhamdulillah. Kai haƙuri fa na dame ka da kira.
A ba komai Allah yi.
Wallahi abokina, wata alfarma na zo nima wurinka. A ta ba da yawa dai, 5,000 ce nake buƙata a taimaka min. Na dan wani dan sha'ani ne ya faɗo min, na ce to bari dai in zo wajen abokina mu ci arziki.
Amma Janairu, ka ban mamaki. Saboda kai ka tara min kuɗin har kake tunanin ma kana da su. Ina da su zaka zo ka ansa.
Abokina, wannan wani irin magana ne?
To, kaga dai ai kuɗi ne.
Amma dai wallahi na yi mamaki a yadda nake da kai zan zo neman 'yan waɗannan 'yan kuɗaɗen 5,000, wai ka faɗa min cewa wai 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 wai.
Janairu, 5,000 kake ce ma kawai? 5,000 Janairu. Baka san sai an sha wahala ake tarawa ba? Ko baka san sai an sha wahala ake tara kuɗin ba, Janairu? Amma dai
Abokina, ka yi haƙuri, wallahi ina buƙata cikin buƙata ne. In to ko bashi.
Ya zama wajibi in nemi kuɗi, in neme su ko ta halin kaka. Dole in bi kowace irin hanya ne in samu kuɗi. Kuɗi su ne numfashin ɗan adam a yanzu, don haka ya zama dole sai na yi kuɗi.
Duniya da kayanta ba su zamo dindindin ba, san zuciya shi ko in an samu maimaiko har aka ba shi duka iko, aka zubar da dattako, duk mai so yana dako, duk da soyayya tayo danko, ta gwaibai biɗar tanko, ko a garzaya cikin saƙo, mai so za ya je biko in zuciya tana dako.